Babban hafsan rundunar sojin ƙasa, Laftanar Janar Olufemi Oluyede, ya umarci dakarun soji da su kawar da sabuwar ƙungiyar ta'addanci a yankunan Kwara. Oluyede ya ce Najeriya ba za ta iya amincewa da sake yaɗuwar 'yan ta'adda zuwa wasu sassa a ƙasar ba, yana mai ƙarfafa gwiwar dakarun a barikin soji da ke Ilorin. Laftanar Janar Oluyede ya bayyana cewa gwamnati za ta bayar da dukkan wata gudunmawa da ake buƙata domin daƙile 'yan ta'addan da suka ɓulla a Arewa ta Tsakiya. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Shugaban sojin ƙasar Najeriya, Laftanar Janar Olufemi Oluyede, ya bayar da umarni ga dakarun soji da su gama da sabuwar ƙungiyar 'yan ta'adda a jihar Kwara. Ya bayyana hakan ne yayin da ya kai ziyara barikin soji na Sobu da ke Ilori, inda ya gana da dakarun da za a tura domin kawar da barazanar ƙungiyar Mahmuda a jihar. Yaura TV ta tattaro bayanan da shugaban soji ya yi ne a cikin wani saƙo da rundunar ta wallafa a shafinta na X. Laftanar Janar Oluyede ya ce ya zama wajibi a shawo kan ƙalubalen da wuri domin hana ƙungiyar yaɗuwa zuwa sassan Najeriya kamar yadda aka taɓa fuskanta da Boko Haram. Buƙatar kawar da Mahmuda a wata ɗaya. Shugaban hafsan sojin ya bayyana cewa ba ya son ganin kowanne ɗan ta'adda a yankin da ke kewaye da Kainji Dam bayan wata ɗaya. Laftanar Janar Oluyede ya ce, "Ba zan so in ga burbuɗin waɗannan miyagun mutane a cikin dajin ba bayan wata ɗaya, ku tabbatar kun fatattake su gaba ɗaya. Idan suna son komawa wata ƙasa daban ba matsala, amma dole ne ku tabbatar kun kore su daga waɗannan yankuna baki ɗaya." Laftanar Janar Oluyede ya jaddada cewa gwamnatin tarayya ba za ta lamunci ɓullar wata sabuwar ƙungiya kamar Boko Haram a ƙasar nan ba. A ƙarƙashin hakan, ya bayyana cewa sojoji za su samu dukkan goyon baya da kayan aikin da ake buƙata domin cimma nasara a yaƙi da 'yan ta'addan. A wata hira da ya yi da manema labarai, Oluyede ya bayyana cewa matsalar ba ta da wani yawan gaske kuma za a magance ta kai tsaye cikin ƙanƙanin lokaci. Rahoton Channels TV ya nuna cewa Laftanar Janar Oluyede ya ce, "Ina tabbatar muku cikin wata ɗaya za ku ga canji, abin da ke faruwa a Kwara ba zai zama barazana ga zaman lafiyar Najeriya gaba ɗaya ba," inji Oluyede.